Gari ya waye.
Masoya kallon shirin Gari Ya Waye, barkanmu da safiya, sannunmu da arzikin kasancewa a wannan shiri a halin yanzu wadda take Alhamis kanwar Juma'a. Za mu tattauna akan maudu'ai masu tarin yawa. Akwai wani abu da ake kira racism. Ban sani ba ko kun san me ake kira da wannan racism din. Yau maudu'in da za mu tattauna a wannan bigire. Fatima, barka da safiya.
Barkanka. Wayar sharaban da kamun wannan gaisuwan ne. Na ga ko ka manta yaren ne.
Ban manta ba.
Dama fa dama fa aro yaren kai.
Ni da yare na Indawatu.
Indawatu. Masu kallon mu, an tashi lafiya, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Lewa Sule.
Ina muku fatan alkhairi a ko da yaushe. Mustapha.
Tima.
Na'am.
Akwai abubuwan fa da suke damuna ne. Abin ma yayi yawa.
To, ina To.
Kar ki ce ba ciwon kai ba ne ba.
Mene?
Kawai dai racism. A kwana biyun nan akwai wani bidiyo da na ga ya karaɗe social media na wata yarinya da take zuwa gymnastic school. Aka raba medal, ita aka hana ta.
Aka tsallake ta, kamar na gani ma bidiyon.
Aka tsallake ta saboda Thank you very much.
Saboda baƙar fata ce. Ya salam.
Thank you very much. Wannan magana ta racism, magana ta ja hankalin al'umma birjik, kuma ya kamata a iya fahimtar menene ma shi wannan racism din, kuma ta ya aka yi samo asali, kuma su suka fiye fuskantar makamancin wannan racism din.
Sosai. Wannan tabbas.
Kin ga idan muka kalli abubuwa da dama, yawanci mutanen da suke iya barin nahiyar su su je wata nahiyar,
Wata ƙasar.
Thank you very much.
Kamar daga Najeriya tafi kamar Saudiya, Libya, Kamaru, tabbas.
Daga Najeriya ka tsallaka Libya ko ka je Murtaniya, Rasha da makamantan ƙasashe. Mutane da yawa suna fuskantar wannan racism din. A nuna maka kabilanci, Bambanci.
Bambanci.
Wani za ga ana mai bambanci saboda fatan jikin shi, wani saboda yare. Yanzu misali kika ce min indawa ɗin nan, ni kaina wani zai ce, "Kai, wannan ba Bahaushe bane ba," a ce Kanuri ko Barbare, kin gane kind of wannan.
Wannan ba Bahaushe bane, to kawai
Amma wannan yarinyar da aka hana ta wannan medal ɗin, labarin gaskiya bai yi daɗi ba. Kuma mutane da yawa sun yi Allah wadai da abin da ya faru ma wannan hukumar makarantar.
Eh, amma kuma na ga kamar sun yi apologizing ɗin iyayen yarinyan, ai sun ce ai haƙuri.
Eh, sun ce a yi haƙuri, amma duk da haka ai abin ba kyautawa bane ba.
Bai kamata ba A kyauta ba.
Kamar yarinya karama, wannan abin sai ya sa ma ta shiga yanayi marar daɗi sakamakon abin da ya faru. Mutane da dama da suke iya barin Najeriya su tafi wata ƙasa, ko kuma daga Niger ko Kamaru ka je wata ƙasa, Yes, kuma za ki ga daidai da irin mutanen ku wanda suke harkan waƙa suna fuskantar wannan racism din, kamar 'yan ƙwallo suna fuskantar wannan racism din, wanda zaki ga suna bal a cikin fararen fata, ko da kayi abin ƙwallo zaki ga an yara ɗinka.
Abubuwan suna faruwa da su sosai da sosai. Kaga kamar wannan dan ƙwallon da kai magana, wanda ya koma, wanda suke bugawa tare da Ronaldo.
Ya koma Ansar yake ko menene? Sadio Mane ko?
Eh, shi ɗin nan kaga shi ma fa kafin ya ɗaukaka, shi ma fa sai da ya fuskanci wannan ƙalubalen sosai, tunda kaga shi ma tabbas.
Kin ga har biri ma suke kiransa da shi yanayi na halittarsa. So mutane da dama da suke iya barin Najeriya su tafi wata ƙasa, mu da a nan Najeriya muke, za ki ga kusan kashi 7 cikin mutane 10 da suke iya tafiya ana musu wannan kabilancin.
Ana yi musu sosai.
Kuma abin ya fi faruwa a gefen Europe da Asiya.
Kuma Abun haushin zaka ga su fa in suka zo nan ba ma musu haka.
To ta ya za a yi musu? A Najeriya akwai camp din da aka shiga, NYSC camp, muka ga 'yan China.
Sosai. Aka gansu.
Akwai camp din da aka shiga a Najeriya, za ki ga dan Europe yana ce miki shi dan Najeriya ne, ba wanda yake ce mai koma ƙasar babaka.
Babu.
Bari mu gangara ma Hajiya Fatima Gwadabe. Fatima, barka da safiya.
Barkan mu dai, ya aiki?
Fatima, an tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ina kwana?
Lafiya lau, an zo lafiya.
Mun barki ki kam kamar soja.
Sanda aiki.
Yau sannun mu.
Me za a dafa mana?
Yau abin da za mu yi moi moi, za mu yi alale kenan da kuma yar sauce haka. Ta haɗin shi.
Madalla.
Madalla.
Kin ji maudu'in da muke tattaunawa?
Na ji.
An taba miki irin wannan abun?
A'a, ba zan ce wai ko an taɓa mun ba, amma ka san ni da kuna tattaunawa
Kaman ko na
Eh.
sai na kalli abun ma a local level, ko da a ce ba a je ƙasashen waje ba. Ni sai nake ganin a tsakaninmu ma da muke a Najeriya muna yi wa junanmu.
Gaskiya ne.
Tabbas.
Za ka ga ba na son in ambaci ko wasu tribes ɗin ko wani abu, amma za a ce ko daga ward ɗin da ake su wani kabila ne. Har yanzu mu ɗauki kanmu cewa mun zama ɗaya ba. In kamar wasu 'yan ƙasan ne ma suka zo ƙasar mu, zaka ji ana cewa 'yan ƙasashe kaza ƙazamai ne, 'yan kaza kaza, irin wannan. Auratayya ma tsakanin mu ba ta yiwuwa.
So ina ganin like a tsakaninmu ma muna yi, balle a kai ga abin nan. Amma dai yadda kuka faɗa, gaskiya ka ce ka je wani ƙasan an maka, musamman ma dai gaskiya baƙar fata su suka fuskanta irin wannan abun, saboda zaka ga cewa kafin a ce baƙar fata ya ma farar fata ko wani abu irin wannan da wuya.
Da wuya. Tabbas.
Amma farar fata sosai zaka ga suna wa baƙaƙen fata, musamman ƙasashen like irin Laraba ɗin nan ma ana samun
Arabs ɗin nan.
Kamar sun fi ma yin wa'annan abun, sun fi ma.
irin wannan. Suna yi irin wannan. Wasu ma zaka ga ko daga irin ko aiki ka je, har bautar da su ma ake yi. Suna ganin su ma wani lokacin kamar ma ba a mutane ba.
Tabbas.
Ana ma kamar baƙar fata kallon irin kamar dabbobi ko wani abu. So gaskiya abu ne da zan iya cewa ba shi da daɗi kuma bai kamata ana yi ba.
Gaskiya.
Mu kanmu da muke a tsakaninmu a local level mu daina yin sa. So in muka daina, maybe za mu iya ganin cewa ma ko da mun yi je mun yi interaction da wasu 'yan ƙasashen wajen, za a ɗan samu raguwar abin har ma a daina gaba ɗaya.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amin, amin.
Bari mu je ga shirin harshe, da mun dawo tattaunawar mu za ta ɗora.
Harshe tubalin ginin al'umma. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan zango na Harshe Tubalin Ginin Al'umma. Baƙonmu a yau shine Dr. A.S. Bello.
Bello.
Inda za mu tattauna akan addinin Bahaushe kafin zuwan sassaƙun addinai. Barkamu da zuwa. Barka.
Ina gajiya.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya, ya Zaria?
Ni na ɗauka mun tara haɗa mun gurasa ne a nan tare da banɗashe na kayan cikin kaji da zabbi kawai, sai kuma na ga wayan haka.
Ai dama ni already na riga na san ku 'yan Zaria mayan gurasa ne. Kafin ka tafi za ka tafi da shi, ai za a maka, za ka yi tsarabar shi.
A mu mayin doya ne.
A gurasa, da gaske gurasa.
A'a.
A wancan satin kun fara magana inda kuka tsaya da Maryam, inda kuke magana akan a wancan lokacin akwai abubuwan da Bahaushe ya ɗauka da muhimmanci kamar bori, tsafi, camfi da sauransu.
Bautar gida.
Bautar gida, eh.
Na'am, da bautan gari.
Ta ina abin ya samo asali?
Tun lokacin da Ubangiji ya halicci ɗan Adam, ya halicce shi da yin amanna da kuma yadda da bauta ma wani abu da yake tare da shi a cikin muhallinsa, a cikin bigiransa.
Wanda eh, Tabbas.
Kina ba kin fahimta? To kuma shi ɗan Adam a da can ai akwai wanda suke sassaka gumaka suna bauta musu.
Suna bauta mai sosai.
Ko?
Akwai.
Ka kenan bigiran da Allah ya yi na duniya ga baki ɗayan shi a kowane muhalli kenan ɗan Adam ya da cewar kenan ba haka nan kawai duniya ta zo ba.
Ina akwai wanda an je ƙarshe.
Akwai wani abu wanda shi kenan buƙatar amsa kenan kawai a taƙaice.
Tabbas.
Don haka kenan dole kenan sai an bauta ma wani mutumin nan da yi wannan halittar nan wacce ta yi sammai da ƙasai.
Ubangiji.
Tunda ba a yi maganar addinin Musulunci ba ko addinin Kiristiyaniti ba.
Tabbas.
To kuma waye wannan? Shine ake cewa Ubangiji. Ubangiji. To don haka muhalli na duniya ga baki ɗayansa an yadda an yi amana tun kafin zuwan ma addinan nan guda biyu da wanda ake da su wanda wakila mu san su ba wataƙila wasu kuma an san su.
Wasu kuma an san su. Tabbas.
To kenan an yarda cewa kenan akwai abin da za a bauta domin ka yi imani da su, ya samu maka da lafiya, ya baka biyan buƙatar kake so, ya baka muhalli, ya baka abinci, ya baka tsaro da dai sauransu.
Abinci. Tabbas. Mai bincike ya nuna akan yadda ake yin bori a ƙasar Hausa a wancan lokacin?
To shi to bori yana daga cikin nau'o'i na ibada kamar yadda masana irin su Bunza 2006 suka bayyana da su Sarkin Sudan a 2011 da makamantansu, cewar bauta ce ta gargajiya wanda kuma masu yinta sun yi imani da shi.
Da ita. Ikon Allah.
Cewar duk mutumin da ba shi da bai yarda da tsafi gaske mai ita.
Abinda kamar za a ce kai believing. Yeah.
Yauwa. Sannan masana irin su Kofoworola, irin su Baban Impossible, shi ma Muhammad Tahir Adam kenan, malamin mu ne a BUK lokacin da muke BUK, sun yarda cewar ai bori ta wani ɓangaren wasa ne.
Ni ma.
Saboda me? Idan kika ɗauki nau'in bori, Akwai wanda yakan zo a fuskan wasa.
Eh, ni abin da zan ce maka kenan, saboda akwai wani ƙauye da na taɓa zuwa, na ga kamar ana yin abun, an haɗa garaya ne ko kiɗa ne ana ta kiɗa, zaka ji an ce
Duk wani abu wanda za a yi mishi shiga ta musamman, a tara makaɗa, a tara masu goge, masu garaya, masu kacau-kacau da kacakaura da masu sakaina, ga 'yan kallo suna kallon abin da kuke aiwatarwa, ai siffan wasa ne.
Duka. Siffan wasa ne.
Abu uku sun haɗa a wannan wuri lokacin bori.
Tabbas.
Belief ɗin waɗancan masana kenan, cewar akwai masu a wanda suka ce wasa ne, cewa bori wasa ne.
Tsafi.
Ina miki maganar waɗanda suka ce wai bori su wasa ne, ba sai ta addini ba ne ba, ba bauta ba ne ba.
Na fahimta. Ba bauta ba ne.
Tunda abu uku ne: akwai 'yan kallo. Duk inda aka ce an kaɗa garaya yanzu a cikin wurin nan naku yanzu, ana ta kaɗa garaya ko a kaɗa goge, in Allah ya yarda masu talla za ka an fara taruwa kaɗan kaɗan, ana haɗuwa, ana haɗuwa.
Za ka ga an cika. To kamar sai a ce wayannan su ma
To wasan kwaikwayo kuma daman can a dandamali dole akwai 'yan kallo ai.
Tabbas.
Kin ga an samu siffa ta ɗaya.
An samu siffa ta ɗaya.
Na biyu, a samu masu aiwatarwa. Su suke aiwatarwan, masu hawa ɗin suna sauka ko.
Masu yi kamar masu kiɗan kenan, masu yi.
Na uku, a samu kayan wasan. Me kayan wasan? Ga garaya, ga goge, ga kalangu, ga dindufa. A to kayan wasan haɗu, ya zama wasa kenan.
Sai wasa tabbas.
Saboda wancan masana suka Forola 1979 da sauransu sun yi ittifaƙin cewar bori ba gaskiya ba ce, wasa ne.
To kun dai
Saboda ya ɗauki siffofin nau'o'in, ya ɗauki a sigogi, da bari faɗi wannan kalmar, ya ɗauki siga irin ta wasan kwaikwayo.
Kamar ya kenan?
A wasan kwaikwayo iya da siga ai. A wasan kwaikwayo dole ka sami, kamar fim da wasan kwaikwayo duka sigar su ɗaya. Akwai costume, wato kayan wasa.
Kayan wasa.
Akwai harshen 'yan wasa.
Wanda za su
Dan bori yana harshe, zaka ji yana magana, yana faɗin abun nan. Na uku, akwai kayan wasa, that is properties, props kenan.
Props.
Props.
Kamar su kyamara ko kuma Duka.
Kamar irin waɗannan abubuwan da sauran duk yawa akwai su a wurin. Na uku, a samu muhalli, bigire.
Location.
Ko ɗaki, ha, ko waje, ko ɗaki, ko gindin wata bishiya. Duk wani abu da ba a bori akwai su.
Akwai.
Na biyar, a samu harshen 'yan wasa ko harshen ɗan fim. Ba sa magana? Shi mai kada garayan bai magana?
Amma Na yi tunanin kawai Na yi tunanin ya zallan kiɗa kawai ne suke yi fa, ba sa rerawa.
Yana waƙa. Yana waƙa. Suna a haba wane Akwai kirari. Akwai yabo.
Wanda zaka ga suna
Wanda za a ziga ka, a ziga ka har sai aljanin ya hau kanka tukuna.
Aljani, tabbas.
Sannan kana hawa sai yanayin ka canza, idan ka fara kaɗawa.
Ta.
Idan ka fara kaɗawa, ka fara kumfan baki, kana borin.
Na taɓa gani sau ɗaya.
Ai kumfan baki shine borin ai. Za a fara ganin borin na fita daga bakinka. Daga nan sai ka je kawai ka hau sama, ka tek a ƙasa. To alhamdulillah, to kin hau bori kenan.
Bara mu je hutu.
To daga nan an fara tafiya. To kaga siffar yaƙini na masu kwaikwayo ya tabbata ga masu belief.
Tabbas.
Amma wasu masana sun ce a'a, ba wasan kwaikwayo ba ne ba, ai bori gaskiya ce, tsafi gaskiya mai ita. Idan mun dawo sai mu kalli kuma ɗaya ɓangaren don musu adalci.
To bara mu je mu dawo. To, shirin Harshe Tubalin Ginin Al'umma kenan kuke kalla daga cikin shirin Gari Ya Waye. Magana akan bori bori.
Haka.
Shi bori bori yana da rabe-rabe ne ko kuma za mu ce abu ɗaya ne?
A'a, ba abu ɗaya ba ne ba.
Daban-daban ne.
Ƙwarai.
Ke?
Bori yana nau'o'i. Kamar yadda muka fara magana ɗazu cewa mun dawo za mu kalli ɗaya ɓangaren wanda suka yi da cewa bori a bauta ne. Kuma ya kasu kashi huɗu. Akwai borin girka, akwai borin giri, akwai borin magani.
Ɗaya. Biyu.
Yes, wanda yake to kin ga ko a nan muka tsaya ma sai ga cewa wannan burkan guda uku nan ma suna da muhalli da kuma yadda ake yin su.
Ka Girka.
Kuma kowanne yana da tsarbe-tsarbensa daban-daban da ake samu shi in za a yi shi.
Daban-daban.
Kuma kowanne muka ɗauka yana da muhalli da dalilin da sa ake yin sa. Yanzu bari mu fara ɗaukan bori na magani tukuna, na magani.
Girka. Ta. Ta.
Zaka shi borin magani ana yin shi ne ga wanda suka yi imani da borin. Za su je a yi musu don saboda wani abu da ke damun su na rashin lafiya.
Kamar rashin lafiya sai a ce ka je gurin ɗan bori kaza a yi.
Yauwa, kamar yadda yanzu ake yin me yake da suna ne, ashfa da ake yi yanzu. Za a je a yi wa mutum, me yake da suna, tunamun ana karatun Ƙur'ani, ruƙiya.
Ruƙiya. Ruƙiya.
Yauwa, ruƙiya.
Eh.
To kin ga shi kuma borin magani za mu iya cewar ɗan uwan ruƙiya ne amma a gargajiyance.
Da bambanci. Ruƙiya kenan. Okay.
Tunda za a ce ka zo da abu kaza da kaza da kaza da kaza in za ka taho.
Ka kawo kaza ka kawo.
Kuma idan aka je aka yi din kuma aka yi din zai warke.
Tunda ai dama ka ce an yarda ma da abun.
Tunda yi ma ka yi da shi.
Tunda ka riga ka yarda da ka yi believing, tabbas.
To don haka idan ka je za a baka rana, a ce ka zo ƙarfe kaza da misalin lokaci kaza. Kuma an fi yin bori irin wannan da tsakiyar rana, dan a lokacin aljanu sun fi tashi.
Rana irin Ya salam ba kanta.
A lokacin tsakiyar rana, idan rana ta yi tsakiya ta kai zawali sosai, to shine lokacin ake irin wannan borin. Akwai sinadaran Ya danganci abin da aljani ya ba da da kuma lokacin da aljani ya ba da, ko ruhainai suka ba da, ko kuma abin ɓoye suka ba da.
Cikin rana ake shiga kenan? A kuma Kamar misali za su iya Okay.
Dukkanin su duk sunansu guda ne. Abin ɓoye, aljanu ko yawa.
Aljani, rufani.
To nan gun za a je, kafin daman ki zo za a riga an gaya miki abubuwan da za ki tanada, kamar su faifai, akushi, ƙwarya, randa, tukunya, zuma, madara, nono, siga, tarauni da sauransu.
Ƙwarya, muna da Siga, duk taron Irin su kaman kayan su goruba,
Su muciya, su goruba da su duka za a zo da su, wanda ke za a dafa su ne a haɗa in abin a shafa a mulka mutum, kuma ana fatan za a sami waraka.
taura, duka.
Wannan borin magani kenan. Shi kuma akwai borin da ake yi wa don neman kuɓuta daga wata keta da aka yi wa mutum, ko kuma kuɓuta daga abin da aka yi wani na sata, ko wani ya gallaza maka.
Na fahimta.
Tsakanin mata, mutum da ke da mata biyu ko uku, idan ta gane cewa uwar ta gallaza mata, to za ta iya zuwa ta kai a je a yi maganinta.
Ta yi maganin ta. To kaman boka.
Misali, yawwa.
Kaman boka kenan.
Yau to shine to daman boka duk ba abokan juna ba ne, duk suna ta'ammali da rauhanai ne ai.
Boka ne. Duk abokan Tabbas.
Suna ta'ammali da aljanu, suna ta'ammali da mutanen ɓoye, ko?
Tabbas.
To sannan akwai wancan shi kuma bori na girka. Ina so in zama dan bori na original na gidi.
Wanda in aka ce wannan shine.
Ina so a ce ina da wani aljani nawa na kaina.
Na fahimta.
To daga nan sai in niƙi gari in tafi in samu sarkin bori.
To.
Ga wancan can ya mallake min gonata, ya handime min gonata, ina son ƙwace gonata a hannunsa da dawo mallaki na. Saboda haka lalle ina so a bani wani aljani, yayin da ya shiga cikin wannan gona ana zuba mashi bulala.
Ya salam. To ai an za a kashe shi kenan.
Misali. A to wace ai ni na kai kara.
Eh.
Kuma bayan da kuma yafi ƙarfi na.
Tabbas.
Sai in je sai a yi min girka, a mallaka min wani aljani, ni ma nawa ne, mallakin kaina ne.
Naka naka.
A duk lokacin da nake so in hau wannan sunan wannan aljanin, daga sanda na kira na hau na shirya na ɗau mara ni mata shikenan na hau bori na abin. To kaga wannan na karɓi borin girka kenan. Kina fahimta?
Ina fahimtar ka.
To waɗannan nau'o'in bori da muke magana dukkaninsu suna da tsarabe-tsarabe da tanade-tanade da ake musu kafin a yi su. To sannan kuma sai bori na wuri ko na bigire, wanda aka yi shi na wasa ne kawai, kamar na so ne bayan ɗazu na huɗu kenan, wanda yake aure aka yi, ko kuma an yi suna ne, ko kuma an yi naɗin sarauta, ko kuma aka yi wani abu dai ana so dai a hole.
Kamar eh. Da wani dai shagali haka. Na shi dai kawai dai shagali.
Wannan nawa ha to za a zo a samu wata bakin kasuwa ko gaban gidan mai gari ko mai unguwa, a nan wasu a zo a baje koli, a yi bori, a tara 'yan kallo domin a yi nishaɗi, a yi garaya, a yi goge, a motsa jiki.
Ta. A tada bori, a tada bori.
Su mai hawa inna uwa ya hau, mai hawa baturiya ya hau, mai hawa uwar gona ya hau, mai hawa
Menene su to baturiya ɗin da
dukkan nau'o'i ne. Mai hawa ɗan sanda ya hau, mai hawa soja ya hau, mai duk wani
kaya ne suke sawa wanda shigar suke yi kenan?
shigar kamar na kiya miki nau'o'in waɗannan mutanen da na samu guda biyar zuwa shidan nan sun fi haka, sun fi ɗaruruwa.
Eh.
To kowa zai yi shiga irin ta nau'in aljaninsa.
Na fahimta. Kamar kusan ana yi ma a sarauta ko wanda zaka ji mutane suna cewa ai wane wance ya hau, zaka ji ya hau iri kaza.
Idan aka ce wannan ya hau bori iri kaza.
Na fahimta.
Yawwa, to kin ga irin wannan borin za ki ga cewar yana da alaƙa da irin wancan bori da nake magana. Idan na so in hau bori irin na ɗan sanda ko in hau bori irin na soja, to shiga ta da komai nawa zai yi kama da soja ne. Kuma zan dinga aiwatar da wasa da nau'i irin yadda soji suke yi a bariki.
Bayan
Kuma ana kaɗa min garaya, ana kaɗa min goge, ana min kirari na da riƙe kirari irin nawa.
bayan zuwa eh, irin naka.
Kowa yana da irin nasa kirarin.
Tabbas.
Kirarin ki daban, Nawa daban.
Ya irin kirarin yake?
Na producer daban, na director daban.
Bayan zuwan addini, Har yanzu ana yin bori?
Na'am. Akwai mana, har yanzu ana bori mana, amma ba a cika samun bori yanzu a karkara ba. Bori ya koma, sun koma a birni ba kai.
Sai dai ƙauye.
Kada sai a ƙauye, karkaran ma za ga ba ko ina ba.
Ƙauyukan ma Ba ko ina.
Amma idan kika dubi a yankunan ƙasashen Sokoto ɗin nan, wuraren Gobir.
Kaman akwai ta Adamawa haka ta gurin su ba ta nan ba ne?
A wuraren Gobir. Gobir. Gobir, yaha, Gobir har yanzu alhamdulillah su wa'annan wurare za ga sun riƙe wannan al'adar a Bori din har yanzu.
Borin.
Don ku kwanakin baya da muka je bikin naɗin sarautar wani abokinmu, Alhaji Aminu Alan Waka, mun ga ana aiwatar da borin.
Shi borin.
A na manta mana kai gashi ana bori a wannan.
Ka sha mamaki kenan.
Sabon na riƙe gaskiya ban Ƙwarai da gaske ban ga Ƙwarai da gaske.
Kun yi kallo amma ai. An yi kallo. Shawara zaka ba mu.
Na'am. To, a wani ɓangare kike maki shawara?
To, ɓangaren kamar mu ɗin nan wanda zaka ga yawancin mu ma matasa ba mu riƙe al'adarmu da kyau ba, wanda bini bini zaka ga ya kamata a ce mu daina, ya kamata a ce mu daina ɗauko al'adun wasu, ka fahimta, wanda bini bini a ce mu dinga wannan ɗin al'ada.
Kar ku sake ku mance ku riƙe al'adunku na gargajiya.
Da al'ada. Shine maganar da nake.
Kar ku sake ku mance ku riƙe al'adunku na gargajiya. In kana da mota, ka hau dokin ka ka ɗaure, mu riƙe al'adunmu na gargajiya.
Kai mawaƙi ne?
Dam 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 Dan ƙwairo kenan.
Dan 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 dan. Kai mawaƙi ne kenan.
A'a, ba wani ɗan ƙwairo ya faɗa haka a cikin waƙarsa.
Tabbas.
Yana kira a gare mu kar mu sake mu mance mu riƙe al'adunmu na gargajiya, cewar duk kowa ya bar gida, gida zai bar shi.
Gida ya bar shi.
Don haka wajibi ne da ni da ke da duk masu kallo na mu tabbatar mun riƙe al'adunmu. Na kawo wani a matsayin point of reference ne dan ɗora bayani na akai. Idan duk mutumin da ya riƙe al'adarsa, ya ce ko da kana da mota, ka sai dokin ka ka ɗaure. Ku riƙe al'adunku na gargajiya.
Tabbas, wannan zaka ce.
A misali kenan, na kawo wani matsayin just stanza kwaɗi ce na kawo a matsayin misali, suna nan da yawa barkatai. Sannan ita idan ko har za ka ce za ka manta da al'adunka na gargajiya, to gaskiya to za ka iya mantawa da tuwo, za ka iya mantawa da nama, za ka iya mantawa da fura, za ka iya mantawa da sauransu.
Na gargajiya.
Kin ga?
Za ka iya manta da gurasa.
Da gurasa, za ka iya mantawa da sauran abinci, irin abinci na gargajiya.
Yanzu dai gurasa ka ne zan ajiye maka ita. Mun gode sosai.
To don haka ni ma ina zan goyi zan hau kariyar marigayi Alhaji Musa Dan Kwairo kan cewar amin, wajibi ne mu riƙa al'adunmu na gargajiya, tun da kan sutura, cimaka, muhalli, karatu, tarbiyya, da duk wasu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da al'adunmu, ko da mun samu kanmu a cikin birni.
Allah ya masa rahama. Tabbas. Tarbiyya. Al'adu. Musamman ma dai ma tarbiyya. Mun gode. Duka duka abin da ya sawaka kenan a wannan zango na Harshe Tubalin Ginin Al'umma. Ku taya ni godiya ga babban bakonmu, shugaban sashen Hausa na FCE Zaria kenan, wato Dr. AS Bello. Sai mu sake saduwa da ku a wani makon inda rai da lafiya.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na baki, inda a daidai wannan lokacin bakonmu ɗaya ce daga cikin masu gabatar da shirin Gari Ya Waye, kuma haifaffiyar 'yar Kano ce wacce ta yi karatunta a jami'ar Alƙalam da ke jihar Katsina, inda ta karanci computer science, amma shi gashi nan tana gabatar da shirye-shiryen Gari Ya Waye. Shin ko ya aka yi ta tsinci kanta a wannan tasha ta Arewa 24? Ku biyo mu domin ku ji daga bakinta. Hajiya Maryam, yau abu da ke mutane zan miki.
Yau kin zaunar da ni a hot seat.
Yau na zaunar da ke, ke ma abu da ke mutane zan ji ko da daɗi ko ba daɗi. Amma dai ba wani wannan ba ne ba.
Zan baki labari.
Ni na sani ai. A gurguje, yaya tasowarki ta kasance?
Eh to, tasowa ta ba wata mai wahala ba ce ba. An haife ni a garin Kano, na tashi a garin Kano. Primary school, secondary school duka a Kano kafin na tsallaka garin Katsina, Alƙalam University. Na yi digiri ɗina. Kafin nan ma na yi diploma, sorry. Na yi digiri, yanzu ina matakin gaba da digiri, wato masters degree.
Na'am. Idan muka duba abin da kika karanci kamar a makaranta, computer science.
Haka ne.
Kuma yanzu kina gabatar da shirin Gari Ya Waye.
Gari Ya Waye.
Yaya abin ya balancing, ya kike ya abin da ya kasance?
Eh to, kin san wani abun baiwa ne. Ko ba haka ba? Gashi kuma yanzu a situation da muke ciki, abin da ka karanta ba lallai shi za ka yi ba. Kuma duba da akwai baiwar abin, gaskiya ban sha wani wahala ba.
Akwai baiwar abin a lokacin da kike tasowa, akwai wani abin da ya nuna Kina da wannan sha'awar da kina da wannan passion din na gabatar da irin kamar aikin jarida ma gaba ɗaya?
Ko kaɗan. Ni ban taɓa sha'awar aikin jarida ba.
Baki da shi?
Ko kaɗan, ban taɓa sa shi a lissafi na ba ko da wasa. Kawai dai Allah ne ya kawo. Amma tasowa ta daga baya, kin san kai kana sanin abin da zaka iya yi da abin da ba za ka iya yi ba. To tasowa ta daga baya, ka san kin san kana karantan kanka ne kai ma. Karantan kaina na fahimci ina da baiwa ta wa'annan ɓangaren, kamar su presentation haka da sauransu.
Ya aka san kina da baiwa? Ke kika sani ne? Akwai wani abu da kike kallo ne? Akwai wani turbin da kike bi ne? Akwai wanda kike hange da ya san kika san kina da wannan passion din kamar aikin jarida? Ko kuma kawai wasu ne suka ganin miki?
Eh to, kamar yadda na gaya miki, Kin san na gaya miki aikin jarida bai taba bani sha'awa ba gaskiya, ban taba tunanin shi ba. So ni kallon yan jarida ma ko wani abu duk ba wani abun yi na ba ne ba, ko rediyo gaskiya ba abun yi na ba ne ba.
Ba kya yi, ko irin rediyon nan ba kya ji.
Amma wani lokacin ko ina kallon fim ko wani abu, zaki ga an aka yi wani abun, ka san kai ma zaka iya yi. Ka san yanda zaki, na san yanda zan yi na zauna na yi bayani. Ko a makaranta gaskiya ni ba ma abuciyar wani abubuwan bace ba, irin fitowa cikin mutane, a'a, ba na so. Amma kuma daga baya sai na fahimci in dai zan overcoming wannan, na fito da courage ina, zan iya.
Maryam, as a computer scientist, idan yanzu na ka miki na'ura, na ka miki computer, zaki iya fixing din shi, ki ƙara forming din shi, ki ƙara gyarawa yadda ya kamata?
Zan iya fixing din shi, amma ba as a computer scientist ba.
Ah, to as a engineer?
Sai as a computer engineer. Na yi computer engineering as diploma, so zan iya miki wannan ta wannan ɓangaren. Amma as a computer scientist zan iya shiga miki ta harkan software sosai, ba ni da matsala.
To Maryam, ina da wata computer ta na dan daɗe, na ga kamar tana da dan wani issue, idan muka gama zaki dan duba.
Ki kawo ta, amma zan caje ki fa.
Haba Maryam, muna wannan din sai na ba da.
Ki zauna da ni a hot seat.
To yanzu mu kalla, ta ya kika samu, ta ya ma kika shiga wannan tasha ta Arewa 24 har kika fara gabatar da shirin Gari Ya Waye?
Eh to, tashar Arewa 24, I have been here before. Ba yanzu ba, kusan shekara 6, 7 haka.
Me kika zo yi?
Na zo service na makaranta. Na zo service na makaranta, na yi wata 4. Bayan nan kuma, bayan na gama, na ɗan yi aiki na wata 2 ina jin na presentation. Sai na koma makaranta.
To shin zamu ci a wancan lokacin wannan abin da kika koya a wancan lokacin shi ma ya dan ba da gudunmawa?
Gaskiya ya ba da gudunmawa sosai, saboda na samu mentors sosai.
wajen duba kamar ayyukanki basira.
Na samu mentors wanda suka yi mentoring ɗina na going through. So na ji daɗin aikin gaskiya, amma saboda hali na makaranta sai na koma makaranta. Yanzu kuma da dama ta samu, na dawo.
Kika da full force.
Eh.
A aikin ki na gabatar da shirye-shirye, wani part ne fi burge ki idan kina son ki gabatar da shiri ne, ko kuma idan kina interview na mutane, ko kuma idan ana program na segment, wani part ne fi burge ki?
Eh to, part ɗin da ya fi burge ni idan ina interview. Idan ina interview, saboda idan ina wa mutum interview akwai ilimi da nake ɗauka a tattare da shi.
Kike ɗiba daga wajen, na'am.
Nake ɗiba a tattare da shi, ko mace ko namiji ko yaro ko babba, akwai ilimin da nake ɗiba a tattare da shi. To gaskiya ina jin daɗin wannan. Ina ɗiban abubuwa sosai.
Me yafi burge ki a rayuwa game da wannan aikin na kamar shirye-shiryen da kike yi, gabatar da shirye-shiryen da kike, me yafi burge ki? Yau aka ce I'm a presenter, kai, I'm happy that I'm a presenter.
Eh to, Proud.
As in akwai reason da ya zama ni ina presenter, I'm very happy that I'm a presenter saboda kaza kaza. Me yafi burge ki?
Eh to, gaskiya I'm very proud ma, not even happy, I'm very proud as a presenter, saboda presenting wani ɓangare ne na ilimantar da mutane ba tare da ka sa aji ba, ka ɗau alƙalami ko wani abu. Bangare ne na ilimantar da al'umma da dama, dubunnan al'umma, baka san wa zaka canja wa rayuwar shi ba sitting here. So I'm very proud of that.
Banda shirye-shirye ke gabatarwa da kuma wannan abu da ke karanta kama a makaranta, computer engineering kenan, akwai wani talent na daban wanda kike da shi a ɓoye da ba mu sani ba?
Eh to, ni dai Allah ya bani kwarewa a ɓangaren girki.
To.
Ina da ƙwarewa.
Ina masu son cin abinci, ashe Maryam zaki wani girki.
Ina da ƙwarewa sosai a ɓangaren girki.
Ina jin ki.
Na fara tun ina yarinya. Ina girki tun ina primary school. Za a sa min stool akan gas haka, tun da tsayi ba zai kai ba, za a sa min. Daga nan nake koya daga gida. To ina da wannan baiwan, ina girki.
Passion
So yanzu ma ina yin irin na bukunkuna haka, snacks and everything, birthday cakes, wedding cakes, duka wayannan passion ya ne kuma abu ne A baki laifi ba.
Idan na kira ki Chef Maryam, nayi laifi? Zan iya ce miki Chef Maryam kenan.
Ki ma kawo hulan a sa.
To gaskiya ne. To yanzu mu kalli kamar ayyukan gida, ke mace ce. Ayyukan gida da ake yi, wanke-wanke, shara, gyara gida, wanne ne fi baki, wanne ne baki son yi, kuma wanne ne fi baki, wanne kika fi so yi, fi son yi? Ni zan gaya miki nawa. Ni in aka ce A yi wanke-wanke, a tara wanke-wanke nan, haushin da nake ji ba a dan ba, amma aka ce girki da dai gyare-gyaren gida, gaskiya nan ni ma na fi ƙarfi.
A tara wanke-wanke. Eh, to ni ma gaskiya zan iya cewa wanke-wanken, saboda ni gaskiya ban iya zama ma ban dan tattare guri na dan shashaye ba. Ko guri ne na shiga na tabbatar maybe an yi amfani da shi, ko ɓangare na na shiga a gida, na san in wani ya shiga.
Chef Maryam, bara mu je mu dan sha ruwa kaɗai, da muka da za mu dora daga inda muka tsaya.
Zan tattare To shikenan.
Masu kallo, yadda hirar mu take kasancewa kenan tare da Maryam Suleiman, ɗaya daga cikin masu gabatar da shirye-shiryen Gari Ya Waye. Maryam, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, duba da cewa yanzu wannan baiwa da ke da shi a ɓoye. Kin ga yanzu idan muna son mu yi anything birthday, anything waye waye, kin ga haɗin gwiwa ke da Fatima, sai ku haɗa ku fito mana da abinci bomb.
Sai mu caje ki kuma ba.
A Maryam, a matsayin ki ta mace, na san ke fashionista ce, kwalliya da dai shauransu duk kina yi. Banda cin abinci da kuma shan ruwa da ya zama kamar dole mutum sai yayi a rana.
Yayi.
Banda shi, menene zaki iya ba za ki iya yin rayuwa da shi ba, ko kuma za ki iya yin rayuwa babu shi ba a rana ɗaya? Banda cin abinci da shan ruwa, a matsayin ki na mace.
Na rayuwa daga safe har dare.
Eh, na rayuwa a rana ɗaya yau a ce ka ina ba zan iya yin rayuwa banda kaza ba a rana ɗaya.
Wanka.
Okay, eh, gaskiya kina da tsafta kuma haka ne.
Ba zan iya Ba zan iya ba gaskiya.
Eh, so nawa kike wanka?
Ina wanka sau biyu. Da safe da kuma in na koma gida da yamma zan yi wanka.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya ba zan iya ɗaukar rana guda ba, zan iya ɗaukar irin rana ta yi ɗin nan da mutane suke ba su yi wanka ba.
Gaskiya dama ai mace an santa dama shi dama kwalliya ai daga wankan ne ma ake son.
Bana iyawa gaskiya.
A cikin jakarki yau, menene zan iya duba cikin jakarki wanda ba zan taɓa rasa ba banda kuɗi?
Vaseline, lip balm.
Lip balm, me yasa?
Saboda bana so ni na ga bakina yana bushewa. Ba ko da yaushe nake saka lipstick ba a rayuwata ta yau da kullum, amma kuma bana so na ga bakina yana bushewa. To duk inda zan fita, bayan wayata zaki gani da lip balm.
Ya bushe. Gaskiya ne.
Haka ne.
Na'am. To yanzu a cikin kamar shirye-shiryen da muke da shi a shirin Gari Ya Waye, wani shiri ne ko kuma ce wani zango ne fi burge ki, kuma me yasa?
Zamantakewa.
Me yasa?
Ina son zamantakewa saboda ana taɓo rayuwar mutane, zamantakewar al'umma, ba ta ɓangaren aure ba kaɗai. Za ki ga ana taɓo mu kanmu 'yan mata da samari, akwai abubuwan da yake shige mana duhu, amma ta ɓangaren wannan zangon za ki ga an warware maka ba tare da ma ka kai ƙorafinka ko ka yi tambaya ba. Za ki ga an warware maka. To gaskiya ina jin daɗin wannan sosai.
Na'am. Wani ya turo tambaya ce, dan Allah a tambayin min wannan malamin Maryam ɗin, wai shin tana da aure ko kuma akwai mashinshina? Ban sani ba ko shi ba.
Ba ni da aure.
Na'am, amma fa akwai mashinshina ko babu?
Ba ni dai da aure.
A'a, ai tambaya shi ma ya turo ya ce ayi.
Eh, to ai an amsa mishi.
Eh, ya ce akwai ko kuma babu.
An amsa mishi, ba ni da aure.
Na'am. To Maryam, shin me da me kike da yake ɗebe miki kewa? Maybe bayan kin gama aiki kin koma kina son ki relaxing, ya ake kike relaxing? Kina zuwa kallon film ne, kina karanta littafi ne, kina jin music ne, me kike yi?
Eh, to bayan na koma gida gaskiya idan na gama abin da zan yi na relaxing, ina komawa kan wayata. Ina shiga social media, ina duba news, me ke faruwa a zagaye na inda nake, ƙasata da sauransu. Sannan kuma me zan samu sabo. Ina neman informations, me zan samu sabo, me rayuwar take ciki, me zan iya canjawa, me zan iya gyarawa, duk ina duba wannan at my relaxation time.
A matsayin ki na mai gabatar da shirin, mene ke ganin muhimmancin bincike wajen gabatar da shirye-shirye?
Eh, to mahimmancin bincike, kai a matsayinka na mai gabatar da shirye-shirye, kaman pilot ne na mutane da yawa, jagora ne na mutane da yawa. Idan baka yi bincike akan abin da zaka zo ka faɗa ba, to zaka yi misleading mutane da yawa. Saboda me? Baka yi bincike ba, ba lalle abin da kake faɗa gaskiya ne ba. Kin ga an samu matsala. Akwai mutane da dama da kai suka yi depending, duk abin da ka faɗa musu sun yarda da shi, sun aminta da shi. To bincike yana da muhimmanci sosai.
Wace ce ko kuma ce wane ne role model ɗinki, allon kwaikwayonki?
Mamana. Allon kwaikwayo na ce sosai. Mace ce mai zurfin ilimi na addini da kuma na boko. Sannan kuma yadda take tafiyar da rayuwarta, gaskiya ita ce allon kwaikwayo na.
Ku nawa ne a gidanku, kuma ke ce yar nawa, yar na nawa kenan?
Ta tsakiya ce ni.
Ku nawa ne?
Mu 15. 15.
Ke ce?
Ni ce ta bakwai.
Na'am.
Ina da ƙanne takwas.
Ya mu'amalar ki da 'yan uwanki yake kasancewa? Kin san akwai wasu mutanen da zaki ce zaki ga suna cewa har alfahari suke yi, suke cewa ni fa a gida kwata kwata ba na ma magana da kowa a gida, in na je da ɗaki na da buya ne kaza kaza shikenan. Ke ya mu'amalar ki yake kasancewa?
A ni ba haka nake ba. Ai ni ce phone ɗin gidanmu gaskiya.
Yake babban gida ne ku.
Ko bana nan ma za ki ga gidan yayi shiru. Lokacin da nake zuwa makaranta ba a gari ba, in na tafi gaba ɗaya gidanmu za ki ji yayi shiru. Ko in Yanzu na zo aiki, kafin na koma gida, gidan is not lively, amma in na koma kuma yawanci maza ne yan uwana, so zan ja wannan in ja wannan hira, in hiran siyasa ne, in na ball ne, duk na san yadda za mu yi da su. So duk ina dragging ɗinsu da wasa gaskiya.
Maryam, akwai wani abu da ya taba faruwa a rayuwarki, watakila ko tasowarki ko kuma yanayin zamantakewarki da mutane, da ya taba faruwa da ke da ba ki taba manta ba, wani best moment ɗinki? Wani abu ya taba faruwa da ke, Wanda kika tuna kike ce kai, dama Allah ya ka min da wannan, ƙara damun da wannan ranar, kin tuna kika yi murmushi, kika yi farin ciki.
Best moment ɗina. Na ji daɗi. Eh to, ina da best moments da yawa gaskiya.
In best ɗin ne muke son mu ji.
I have many.
Eh, ɗaya daga cikin many ɗin muke son mu ji ɗaya.
Okay, best moment ɗina time inda na fara zuwa Saudiya.
Na'am.
Na ji daɗi sosai, na yi farin ciki.
Ashe muna zaune ne da hajiya.
Happy.
Gaskiya ne.
I was my first time.
To yanzu worst moment ɗinki fa, wani abu da ya faru da ke zaki cewa kash, ba na son ma tuna da wannan ranar.
Eh, akwai. Ina da worst moment. Akwai lokacin da muke secondary school, akwai time inda wani abu ya taɓa faruwa da ni. Aka samu misunderstanding. Akwai wata, ban san ta ba dai har yau, amma an samu wani picture side view din na wata, muna kama sosai. An ce min dai she's from Lagos. Kuma kin san yanayin shigar mu ta nan da ta can daban ne.
Daban yake da nasu.
So duk sai aka yi misunderstanding, it was me. So I felt so bad explaining and all. Wani abun bai min daɗi ba gaskiya.
A wancan lokacin ya kika ji a wancan lokacin, kuma ya aka yi ma kika fita ma daga wannan tunanin ma?
Gaskiya I was almost depressed. A lokacin I was so small, ban san me depression ba, amma yanzu in na tuna na san I was almost depressed because kin san duka lokacin mu duka yara ne, friends, ah, dama haka kike, waye waye, irin wa'annan abubuwan.
Kin san a wancan lokacin kin faɗa wancan lokacin,
Kuma time din duka iyayena ba sa ƙasar, sun yi tafiya, so ba ni da wanda zan je gida na yi bayani, na faɗi halin da nake ciki a school, kin gane, a je a yi magana ko wani abu.
Ki mai explanation ma,
So I missed my parent a wani lokacin, kuma gaskiya na ji ba daɗi.
So ya aka kika fito?
Well, daga baya classmates ɗina, they stood for me, they stood up for me gaskiya.
Allah sarki.
Suka ce to me a ciki, akwai mutane da suke abubuwa da ya mafi wannan, this and that.
Sosai.
They understood me gaskiya. Sun fahimci ba ni bace ba, kuma they stood for me, so har abin da ya wuce ya zama tarihi.
Gaskiya gashi nan an wuce an ya zama tarihi, gaskiya ne ƙwarai da gaske.
Wallahi.
To Maryam, godiya muke ƙwarai da gaske. Akwai tambayoyi da dama, har bana son ma a rufe wannan shirye da kasan normal discussion kawai muke yi.
Ni ma na gode. Eh mana.
Gaskiya yanzu na gane wani boyayyen talent ɗin da ke da shi. Zan haɗa ki da Fatima, za nan ga cooking mana wasu abubuwa.
Gaskiya kam ya kamata.
Mun gode ƙwarai da gaske Maryam, Allah ya mai da ke gida lafiya, kuma Allah ya ƙara basira.
Ni ma na gode. Amin.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu yadda hirar mu ta kasance kenan tare da Maryam Suleiman, wato ɗaya daga cikin masu gabatar da shirye-shiryen Gari Ya Waye. Da fatan da kun ji daɗin kasancewa tare da mu.
Barka dai Tima.
Barka dai Tiwa. Ga Fatima ta shirya.
Eh.
Tana jiran mu. Fatima, kin shirya?
Ko nake jira.
To bismillah.
To masha Allah.
Aha.
To masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan alala da kuma sauce: ana buƙatar sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi, ana buƙatar crayfish, ana buƙatar plantain, ana buƙatar mai, ana buƙatar koren tattasai, kabeji, ana buƙatar attaruhu, tattasai, albasa, ana buƙatar manja, ga kuma wani kayan miyan shi ma, sannan ana buƙatar ɗanyen ƙwai da kuma wake. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda girkin zai kasance. To masu kallon mu, farko za mu fara haɗa kayan da za mu markaɗa na shi waken. Zan fara da zuba attaruhu, sannan wannan kuma tattasai ne shi ma zan zuba shi a ciki, sannan wannan kuma albasa. Abu na gaba kuma da zan zuba shi ne wake. Kamar yadda kuke gani, ɗanyen wake ne aka jiƙa shi aka surfa shi, shi ma zan zuba a ciki. So kamar yadda kuke gani, plantain ɗin za a nemi nunanniya, ko da ɗanya ce, amma dai wadda sai ta ɗan fara yin yellow, ta fara nuna, da ita za a yi amfani. To daga nan kuma za a zo a markaɗa. So.
Daga haka za mu iya barin shi haka. Shi abu na gaba kuma da za a zuba a ciki, ga wanda yake so za a saka crayfish. Wannan crayfish powder ne na zuba shi a ciki. Idan mutum ba shi da powder ɗin, zai iya haɗawa a cikin markaɗen ya markaɗa tare da shi. To daga nan kuma za mu saka sinadarin ɗanɗano da ɗan gishiri. In ba ka son gishiri, ba dole ne sai ka saka ba. Kuma shi ma sinadarin ɗanɗanon za a kimanta saboda crayfish ɗin yana ba da ɗanɗano a ciki. Za a juya a tabbatar cewa kayan ɗanɗanon da aka saka ya shiga cikin ƙullun sosai. Daga nan kuma ga wanda yake so za a saka ƙwai. Wannan zan yi amfani da ɗanyen ƙwai guda ɗaya. To za ku ga da aka sa ƙwai ya ɗan ƙara mishi, ya ɗan saki, ba kauri kamar yadda aka saka daga farko. So ya danganta da yadda mutum ma yake son tauri, ko in ce kaurin ƙullun. In mutum yana so zai iya yin shi kamar haka, kuma za a iya ƙara mishi ruwa. So bayan nan kuma abu na gaba da zan saka shine manja. Ba dole sai manja ba, amma in kana so ka ga ya ɗan yi wannan ja ɗin ya ba da kala, za ka iya sa manja. In kuma baka so, za ka iya zuba farin mai a ciki. Da haka yanzu sai dai a fara ƙullawa. So ɗaura shi ma ya danganta. Wasu suna iya zubawa a robobi, wasu na iya ƙullawa a leda, wasu ma akwai containers musamman da ake amfani da su saboda shi moi-moi ɗin. So duk wanda kake da shi ko kuma wanda ka fi so, da shi za ka yi amfani. To yanzu abu na gaba kuma da za mu yi shine za mu ɗora shi akan wuta a fara dafawa. Ana buƙatar a bar shi ya dahu tsawon kamar minti 30. To kuma already ina da ruwan zafi a kusa ko ruwan ɗumi, kowanne za a iya sakawa. Sannan kuma ba wai dole ne sai an saka ruwan zafin ba, za ka iya sawa a cikin ruwan sanyi a dafa shi. So amma in kana da ruwan zafin zai zama kawai ya yi saurin dahuwa ba tare da ya ɓata lokaci ba. A nan shi kuma za mu haɗa sauce ɗin da za a ci shi alalen da shi. Zan fara da zuba mai. Wannan shi farin mai ne zan yi amfani da shi, amma mutum yana so zai iya amfani da manja ɗin, ko ma mutum ya haɗa duk dai wanda yake buƙata. Sai a zuba albasa. Daga nan kuma zan zuba jajjagaggen attaruhu. Idan kana da tattasai shi ma za a iya jajjaga shi a zuba, idan kuma babu za a iya amfani da attaruhun zalla. Sannan ya danganta da yadda mutum yake son yajin ita sauce ɗin. To shi ma attaruhun ya ɗan soyu, ba wai so ake irin soye ɗin nan ba, sai kuma a zuba tumatir. Na ɗan zuba tumatir ɗin da yawa ne saboda ko da attaruhun zai yawa to zai taimaka wurin kashe yajin attaruhun. To yanzu abin da zan zuba kuma zan zuba ɗan gishiri in kana so, sannan ga sinadarin ɗanɗano shi ma ɗan baya-baya saboda a cikin alalenmu mun saka ɗanɗano shi ma. Wannan kuma black pepper ne, wato baƙin masoro, Wannan kuma thyme ne, shi ma zan zuba a ciki. So kayan ƙanshi ya danganta da abin da mutum yake buƙata zai saka. Daga nan kuma ga kabeji, shi ma zan zuba shi a ciki. Shi baya wani ɗaukar lokaci gurin yin laushi. Sannan kuma ga koren tattasai, shi ma duk a tare za a zuba su. Bayan an juya, zan ɗan zuba ruwa kaɗan saboda ina ɗan santa da ɗan ruwa-ruwa. Kuma wannan ruwan zafi, ko in ce ruwan ɗumi na zuba, na saka shi ne saboda yanda zai zama ba zai maida min da sauce ɗin baya ba. Kuma tunda kaɗan za a yi amfani da shi, so ko da na sanyin aka zuba ba wani matsala zai ba da ba. To, amma dai kusan minti 30 ɗin nan da na ce ba za mu zama cewa za mu tsaya, ko za ku iya jiran minti 30?
Ai.
A'a, ba za mu iya ba. Ai gaggawa ma nake na zo na fara ɗanɗanawa.
Irin kamar Za a ce ni fa ciki na ya fara kiran ciroman.
Ciroma, eh.
Ciroman can garin.
To, ga wannan already wanda na riga na yi shi irin yadda duk aka yi wannan ne, amma dai shi ya ɗan huce. Kuma kamar zai fi muku sauƙi dama gurin
A ba matsala. Zai kuma kin san ai kaman ba a son ma ka ci alala da zafi.
Da zafinsa.
Da zafinsa. Amma yanda in ya ɗan huce ɗin nan sai ya fi daɗin ci ai. Ka san wasu fa suka ci alala da zafin nan ai ta shiga Shiga banɗaki.
Sai ya kumbura musu ciki.
Ban karya ba na taho.
To ai kenan.
Ba ma ni sai kin sa min sauce ɗin da yawa ba ma, ɗan daidai daidai.
Eh, ai kin san a hakan ma dama za ka iya ci ko babu sauce ɗin. Wasu suna ci da manja da yaji.
A sa yaji kama, Yaji. Eh.
Cokali mai yatsu ya kamata in sa muku ko?
Duk wanda kika saka. Tunda ai zai ibu ko?
Eh, zai ɗibi haka ne da cokali ba.
Yayi.
To, takwara da Mustapha, bismillah ku.
Wani yayi. Kai fa Kai fa baka ki baka wanke hannunka ka ce zaka ci.
Ni da hannu zan ci. Da hannu Manta da hannu ma ni zan ci.
Ya Allah. Sai ka ce irin
Okay. Fatma, ni da maso nake zama vegetarian. Ba na son na ringa cin irin naman nan kifi. Kin gane?
A'a, Mustapha, kaga sauce ɗin nan?
Kai, Mustapha.
Eh.
Kifi, nama, kaza, sausage, kwai.
Komai zaka iya sa duk abin da zaka sa.
In kana so zaka sa. Ai ba maganan vegetarian a nan.
Amma kin san me ya bani mamaki wajen aikin nan naki? Da na ga an yanka, ban sunanta, Abincin biri.
Plantain.
Da na ga an yanka ayaba a cikin shi kullin lokacin da ake blending.
An yanka plantain. Ni na yi tunanin kamar zaki za ta soya plantain din ne shi ma irin a gefe ana gutsuran wannan, ana gutsuran wannan, ana ci.
A'a.
Ashe markaɗa shi za a yi.
Ka san kin san ita kanta plantain din ana alalanta ita kadai.
Ana
So kuma in dai zaka yi na wake zaka iya haɗawa. Ba plantain ko wake kadai ba, hatta su doya ana alalan su.
Tabbas.
Duka kowanne in kana so. Mustapha dai ya rantse shi da hannu zai ci.
Kai abin da zan ce kenan. Kai dai ka ce
Sabon salo ake cewa. Kin san kin san ni dan gargajiya ne.
Gaskiya ne.
Ɗan gargajiya ko dai kana so kai katon loma.
Bari dai na ga. You know, understand.
Irin kamar da spoon din ba zai iban maka yadda kake so ba, shi ne kawai
Ba zai-
Ku daina kallo na mana.
magana. Bismillahirrahmanirrahim.
Da za mu san musu.
Za ki sallan Fatima ne?
Fatima, san da aiki.
Sannun mu.
Mun gode. Ai sallama da masu
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Mustapha.
Tima, zaba ki da masu kallo ne?
A'a, ku yi sallama tare da kai mana. Ko ba ka da musu sallama ba, ruwa za ka musu?
To. Zan mun sallama, amma abin da nake so na faɗa a ƙarshe, musamman matasa da suke iya ɗiban kafafuwansu su koma wasu ƙasashen da sunan neman kuɗi ko rayuwa, kar ku manta kuna, me za mu ce, kamar kuna sadaukar da rayuwarku ne ma wasu daban, ku nema musu kuɗi su bautar da ku da abubuwan da bai kamata ba. Yana da kyau duk matashin da zai bar ƙasarsa ya tabbatar da inda zai je yana da muhallin zama kuma yana da abin yi, saɓanin ya ringa zuwa yana yawace yawace har a kama shi da suna an sai da shi a matsayin bawa ko kuma sunan racism.
Zafin nema dai baya kawo.
Baya kawo samu. Matasa Shi ke kawo to.
Amma kuma a bari ya wuce.
To, abin da ya sauka kenan a wannan zango na Gari Ya Waye. Da fatan mun ilmantu da abubuwan da muka kalla, kama daga shirin Harshe Tubalin Ginin Al'umma zuwa zangon baki, muka zo muka gangaro muka dawo shirin Muna Ƙwarya tare da Fatima Gwadabe. Sai mun sake saduwa da ku a wani makon inda rai da lafiya. Mahaƙurci mawadaci, mu dinga haƙuri da junan mu 'yan uwa, sannan mu dinga mai iyaye biyayya, za mu ga amfanin shi a nan gaba. Za ku iya sauke manhajar Arewa 24 on Demand a wayoyin hannunku domin kallon ƙayatattun shirinmu na Gari Ya Waye. Tima Efizi, a koda yaushe nake muku fatan alkhairi, sai jango.
Mu haɗa wani mako idan Allah ya kai mu.
Na tafi da abinci na. Fatima, sai an jima.
Sai an jima mu.
Mun kammala.